Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Yau muna ɗauke da labari mai matuƙar muhimmanci wanda ke da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum. Farashin man fetur ya sake tashi har ya kai naira 1,150 a lita. Wannan lamarin ya tada hankalin jama'a a faɗin ƙasar nan. Yaya abin ya faru? Ko me ke jawo wannan hauhawar farashin? Kuma menene mafita ga al'ummar Najeriya? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ƙarin bayani. Dangane da rahotanni, farashin man fetur ya tashi a wasu gidajen mai zuwa sama da naira 1,150 bayan matatar man Dangote ta ƙara farashinta. Wannan ƙarin ya biyo bayan sauye-sauyen da ake samu a harkar tattalin arzikin ƙasar nan. Ana cewa ƙarin farashin ya samo asali ne daga hauhawar kuɗin kayayyaki a duniya da kuma matsalolin da masana'antar tace mai ke fuskanta. Wannan hauhawar farashi na nufin ƙarin wahala ga jama'a, musamman masu amfani da motocin haya, masu sana'o'i da ma duk wani mai dogaro da man fetur a rayuwarsa ta yau da kullum. Jama'a da ƙungiyoyi suna kira ga gwamnati da ta kai ɗauki mataki cikin gaggawa don sauƙaƙa wannan al'amari. Ina roƙon ku masu kallon mu ku bayyana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Me kuke ganin gwamnati za ta iya yi don rage wannan nauyin ga talakawa? Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like da kuma raba wannan bidiyo don tallafa mana wajen yaɗa labaranmu ga duniya baki ɗaya. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da sauƙin rayuwa. Mun gode.